Wannan da tsohon mushriki da sabon mushriki duk abin da suke faɗa kenan. Ba mu shirka, ba mu yin shirka. Ashe kaga ba su yarda da abin da suke akai na yi shirka na ba. Me an dalilin su da ba su shirka? Wai muna shaida cewa babu mai halitta ya talitta abu ya ƙaga shi, babu mai azurtawa, babu mai amfani, babu mai cuta in ba Allah ba. Wanda duk ya san haka to ya tsira daga shirka. Wanda duk adda tauhidin rububiyya to ba a jingina shi zuwa ga shirka. Wannan shi abin da suke faɗa. Duk mushrikai tun na farko har na ƙarshe haka suke. Mushriki kake gani daɓe daɓe cikin shirka, amma shi bai yadda da shirka yake yi, bai yadda. Shi ya ɗauka abin da an mushriki sai wanda ya ce wani ya halicce shi ba Allah ba, ko wani ka ba shi arziki ba Allah ba, ko wani ka yin ruwa daga sama ba Allah ba, ko wani ka ba da haihuwa ba Allah ba, ko wani ka ba da rashin lahiya ko kuma waraka ba Allah ba. Sun ɗauka shi ɗaya an mushriki. Saboda haka suke cewa mu ba mu shirka da Allah. Kuma mun tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, baya mallaka amfani ga kai ne ko kuma cuta. Wai sun yarda da cewa Annabi bai iya jawo ma kai ne amfani, bai iya jaye ma kanshi cuta. Kaga waɗannan mushrikai na yau abin da suke faɗa kenan. Ballai ma wani wanda ba shi ba, irin su Abdulkadir Jailani, irin su Tijjani, irin su Inyasi da sauran manya-manyan gumakansu. Abinda suke cewa, mun tabbatar da cewa babu mai iya jawo maka ne wani amfani ko ya ture maka ne wata cuta. To sai dai ina matsalar take tunda sun tabbata haka? Me yasa suke bauta masu? Sai ya ce to ni dai na san kaina ni mai zunubi ne. Su ko salihan mutane na kirki, annabawa da waliyai, su ko suna da wata irin daraja a wurin Allah. Saboda haka ni ina nema saboda su nika nema Allah ya yi mini, shi yasa nika karawa gare su. To kaga nan me a bambancin su da waɗancan mushrikan da ke bauta ma Lata da Uzza? Me a bambancin su? Kun fahimci bambancin su? Waɗancan mushrikan da ke bautar Lata da Uzza, waɗanda Annabi ya yaƙe su, kun san Annabi ya yaƙe su sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi masu bautar Lata da Uzza. Su ma suna masu ikirari da cewa gumakansu ba su iya cuta komi, ba su iya zartar da komi. Amma su ma abin da suka nuhi don samun cetonsu na suka bauta masu. Ashe kenan me bambancin? Mai bauta ma Lata da Uzza ya san Lata ba ta kashewa, ba ta rayarwa, ba ta ba da arziki, ba ta talautawa, ba ta ba da haihuwa, ba ta kawo ciwo ko kuma lahiya, ba su iya saukar da ruwa daga sama. Komi Lata da Uzza sun san ba su iyawa. Amma me yasa suke bautar Lata da Uzza? Don neman ceto. To mi a bambancin waɗanda suka ce sun san Sheikh Usman bin Fodio, sun san Abdulkadir Jailani, sun san Muhammadu Bello, sun san Tijjani, sun san Inyasi da sauransu, sun san da cewa ba su iya Jayo wani amfani ko su jaye wata cuta, amma suna kiran su ne don alfarmar da aka gare su, saboda su masu zunubi ne, bai kamata su tasu ma Allah kai tsaye ba, sai sun bi ta hanyar su. To don Allah, me a bambancin su da waɗancan da ka bauta ma Lata da Uzza? Duk amsa su guda ce. Amma dai masu bautar Lata da Uzza su abin da sun ka tsere musu da ilimi sun ka tsere musu, saboda su ba su yi musun bauta musu suka yi ba. Amma yanzu in ka ce ba a bauta ma annabi, mushriki ce kai ai bai bauta ma annabi ba. Ka ce ba a bauta ma Shehu, mushriki ce kai bai bauta ma Shehu ba. Ba a bautar Tijjani, sai ce bai bauta ma Tijjani ba. Abin can da masu bautar Lata da Uzza ka yi ga Lata da Uzza shine suke yi a wajen waɗanda. Amma su mushrikai masu bauta ma Lata da Uzza sun yarda da bauta musu suka yi. Amma su waɗanda saboda jahilci su ba su yarda da bauta ma Shehu Usman suka yi ba, ko Abdulkadir ba, ko Tijjani, ko wani makamancin wannan. Ba su yarda ba. Saboda jahilta abubuwan da an bauta a wurinsu. Amma kaga su masu bautar Lata da Uzza sun yi ma kansu adalci wani ɓangare. Suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ai mu ba dan komai muka bauta musu ba. Kaga su sun yarda da bauta musu na suka yi ko? Amma su waɗanda mushrikai ba su yarda da bauta ma annabawa suka yi da waliyai da salihai ba da lalatattu, ba su yarda da bauta musu suka yi ba. Kuma abin da mushrikan can gai ga Lata da Uzza shi na suka yi ga waɗanda. Amma su mushrikan Lata da Uzza sun yarda da bautata, amma su waɗanda ba su yarda da bautata ba. Kaga me sun tsere musu kenan? Sun tsere musu da sanin cewa wannan abin da suka yi musu bauta ce, kuma sun san ba su amfani ba su cuta. Su ko ba su yarda da bautata suka yi ba, alhalin ayyukan da suka yi guda ne. Yadda mushriki ka kai garawa ga Lata da Uzza, haka suka kai garawa ga kabarin Sheikh Usman. Amma shi mushriki ya yarda da bautata ya kai ma Lata da Uzza garawa, ya yarda da bautata ya kai, amma wai shi mushrikin kai ma Shehu garawa, wai har yanzu shi bai yarda da cewa bautata ya kawo Shehu ba. Har yanzu bai yarda da shirka yake yi. Wanda ka daidai ka kira kanka mushriki kamin wani ya kira ka, ka hutar da mutane. Yoshi mutum ka tahiya ya tahiya nemi agaji ga wani Allah sai ce ba shirka yayi ba. Ya nemi ceto ga wani Allah ya ce ba shirka yayi ba. Ya nemi taimako ga wani Allah ya ce ba shirka yayi ba. To shirka sai yaushe? Sai an yi mi? Dole kenan sai an duka an yi ma Shehu Usmanu sujuda sannan aka ce ai mai shirka. Su sauran nau'o'in ibada duk ba ibada ba ne a wurinsu. Duk abin da an nau'in ibada ka yi ga wani wanda ba Allah ba, ka koma daga sunan musulmi muwahhidi ka koma mushriki. Kowa ka yi mashi ko ba ruwan Allah, daɗa in kana iyawa ka yi ga annabi ko ka yi ga mala'iki ko ga yi ga duk wanda haka gare shi, kai dai sunan ka mushriki a wurin Allah. In kana so ka tsira daga sunan mushriki, ɗauke duk nau'o'in ibada daga wani Allah zuwa ga Allah, shikenan ka kuɓuta. Duniya ka kuɓuta, lahira ka kuɓuta. To idan sai ka karanta ma wanda adda wannan ra'ayi, karanta mishi abin da Allah ya ambata cikin littafin shi, kuma ya bayyana shi na tauhidi na ibada. Saboda shi Allah ya yi bayani kwatahilla, ya kai ya kuma ya yi bayani kwatahilla ayoyi daban-daban, saboda kahe dugadugai na muminai, tabbatar da tauhidi cikin zukatan muminai, da tsayar da hujja a kansu waɗanda suka bi an kahe musu dugadugai, suka ya an tsayar da hujja a kansu. Sai Allah ya ce, ba mu aika gabaninka ba wani manzo face muna yin wahayi zuwa gare shi da cewa babu wani abin bauta in ba ni ba. Duk manzannin da Allah ya aika, Babu wanda Allah bai ce haka game da shi ba. Ba mu aika wasu manzanni ba gabaninka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, face muna yin wahayi zuwa gare shi cewa babu wani abin bauta sai ni, fa'buduni, ku bauta min ni kadai. Saboda haka kenan dai babu wani abin bauta da ake bauta ma ya zan ba a yi shirka ba in ba Allah ba. Haka kuma Allah ya ce ban halicci aljannu da mutane don komi ba sai don su yi min bauta. Haka kuma Allah ya ce Allah ya shaida yadda al'amari yake, babu abin bauta in ba Allah ba, shi kaɗai ne abin bauta. Mala'ikun Allah sun shaidar da haka, ba abin bauta sai Allah. Ma'abuta ilimi, malamai sun tabbatar da haka, sun yi ikirari, sun aikata, ba abin bauta sai Allah. Alhalin shi Allah yana mai tsayuwa da adalci. Haka kuma Allah ya ce abin bautarku wanda abin bautarku na gaskiya shine abin bauta guda. Babu wani abin bauta da gaskiya in ba shi ba, shine Allah mai rahama kuma wanda yake mai jinƙai, shi kadai ne abin bautarku. Ga sunan dai ayoyi baka iya kirgawa. Ayoyin suna nan birji a cikin littafin Allah waɗanda suke nuna ba a bauta ga kowa sai Allah. Ba wai Ƙur'ani yana karantar da mu a gane ba mai halitta sai shi ba, ba mai ba da arziki sai shi ba, babu mai talautawa sai shi, ba mai kashewa sai shi ko ya rayar ba. Eh, abin da babban abin da Alƙur'ani ke karanta, ba a bauta komi sai shi. Wancan tauhidin rububiyya tsane ne kawai don ya kai ka zuwa ga tauhidul uluhiyya. Shi an makasudin tauhidin rububiyya. Ka san Allah shi kaɗai ya yi halitta, to wanda bai yi halitta ba ya cancanci a bauta mai? Ka san Allah shi ke azurtawa, ashe wanda bai azurtawa ya cancanci bauta? Ka san Allah shi ka saukar da ruwa daga sama, ashe wanda bai saukar da ruwa daga sama ya cancanci bauta? Saboda shi tauhidin rububiyya bai shigar da mutum cikin musulunci. Inda yana shigar da mutum cikin musulunci, sai a ce su Fir'auna duk suna, su Abu Jahali sai a ce duk musulmi na, ha? Su Abu Lahabi a ce duk musulmi na. Da duk waɗannan mushrikan da Annabi ya yaƙa, da duk musulmi na yi, inda tauhidin rububiyya yana isa. Don Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. In ka tambaye su wa halicce sama da ƙasa, sai su ce Allah. Kuma ga su suna shirka ne. Wannan ya amfane su? Bai amfane su ba, bai amfane su ba. Saboda haka shi tauhidin rububiyya matsayin tsane ne, kamar wata hujja ce an kafa maka kai da ka bauta ma wani Allah. Ka san ba mai kashewa, ba mai rayarwa, ba mai kaza, ba mai kaza sai shi. Kuma ya an kai ka bauta ma wani shi? Kai muka yake ma kanka hujja ne, tsane ne ga tauhidul uluhiyya. Shi tauhidul uluhiyya shine manufa, amma ga hanya mahi sauƙi wadda idan an ka bi ta kana iya gane tauhidul uluhiyya da ita. A bi da kai ta tauhidul rububiyya, daga nan sai ka gane tauhidul uluhiyya. Yan uwa musulmi, mushrikai suna cewa wai waɗanga ayoyi da kuke karantawa ai duk sun sabka ne ga masu bautar gumaka. Sai ku karanta ayoyi ga masu kiran Shehu, masu kiran Tijjani, masu neman agaji ga manzon Allah, masu neman ceto ga manzon Allah. Sai ku kawo ayoyin da Allah ya sabkar game da masu bauta ma gumaka, Lata da Uzza da sauran gumaka, sai ku dabara masu. Yaya kuka sanya mutanen ƙwarai daidai da gumaka? Kun ga wannan shi ya magana mushriki ko? Ayoyin ga duk da kuka karatu an yarda da su, amma akan wa sun ka sauka? Sun sauka ne ga mushrikan da ka bauta ma gumaka, Lata da Uzza da sauransu.
Amma ya kun ka sanya mutanen ƙwarai, annabawan Allah da salihan mutane, kun ka mai da su kamar gumaka, ku damɓara musu ayoyin da sun ka sauka ga masu bautar gumaka, ku damɓara mu waɗanda ke neman ceto ga waɗanga. Ko ya kun ka sanya annabawa kun ka mai da su gumaka? Kun mai da su gumaka. To idan kuka samu irin waɗanga dabirtattu magana ta haɗa ku da su, ya za ku ba su amsa? Sai ku ce ai duk wanda ya bauta ma wani Allah ya sanya wannan da ya bauta mishi ya mai da shi gunki. Wanda ya bauta ma wani da ba Allah ba, ko annabi ne ka bauta ma, in ka bauta ma annabi, to wannan annabin kai kan mai da shi gunki, ya zan gunki a wurinka. Don haka ba wani ya mai da shi gunki ba, kai ne mai bauta shi kan mai da shi gunki. Wanda ya bauta ma Shehu Usmanu ya kira Shehu wajen neman ceto ko neman agaji, to shi ya mai da Shehu gunki. Wanda ya kira Tijjani wajen neman agaji ko neman ceto ko neman taimako ga abin da ba ya iyawa ko yana iyawa kuma bai da ran da ya kai shi lokacin, kuma bai kusa gare, ya sanya Tijjani matsayin gunki, shi da ma gunkin ne, ya ƙara mai da shi gunki. Mutanen kirki su ba gumaka ba ne, amma wajen waɗanda sun ka bauta musu sun mai da su gumaka. Mutanen banza irin su Tijjani, irin su Inyasi, su da ma gumakan ne. In ka kira su ka ƙara mai da su gumaka, ka ƙarfafa. Na rasa abin da ya sa wai su mushrikan Sokoto in kowa na motsawa su ba su motsawa. Malakun la tantiquna, wai masa ba ku magana ku? Kowa na motsawa ko kun yi ɗin kun yi shu. Sai kun ji na wata jiha sun motsa. Ba ku shin mushrikan Bauchi sun motsa, misa ku ba ku motsa ba? Abinda malaman Bauchi suke faɗi mun daɗe muna faɗa fiye da shi, amma ku kun kasa motsawa. Har su gane wannan. Yanzu cewa Idris Abdul Aziz abinda ya ce ban neman ceto, ban neman taimako ga Inyasi ko ga Shehu Usman da wane ne da Abdul Qadir da Ahmadu Tijjani, ya ce kai ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ban neman taimako. Kun sa abinda mushrikai suka ce, kuma ba wai mushrikai ɗaya ba, waɗanga da mushrikai da waɗanga da suke suna yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Kun sa akwai su ko? To su mushrikai suka ce ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci zarafin Allah. Su ko ahlus sunna masu ilimi masu da'awar sunna suka ce abin da ya faɗa haka yake, amma kaliman nan abba daidai ba, su'ul adabi ne ga annabi. Wai ko ɗin nan, to ko ba Hausa ba ce? Shi ya nuna an mai da shi da shi da Shehu daidai. An ce ban kiran Shehu, ban neman ceton Shehu, ban neman ceton Abdulkadiri, ban neman ceton Inyasi, ban neman ceton Tijjani. Sai aka ce kai ko manzon Allah shi da a ƙasa gare su koko shi da a sama gare su? In kana magana ƙasa ne sai a ce shi, in kana magana sama ne sai a ce to kenan manzon Allah shi a sama gare su kenan. Kai wallahi ai cikin jihar ga kwai magana, kowa yi magana wallahi ban yi. Yace kai ko da gwamnan jihar gane. Ya nuna mi? Ya nuna gwamnan jihar ya yi sauran mutane kenan ko matsayi na cewa ai. Yace kai wallahi ƙwace in yi ban yi, kuna magana da ƴan uwanka, kai yannanka su yi magana, kannanka su yi magana. Yace wallahi kai ban yi, kai ko baba ya ce in yi magana ba in yi abin nan ban yi ne.
Ya nuna baban daidai yake da waɗannan ɗiyan nashi, koko ya nuna baban ya yi? To baban da adda daraja ta sama shi ma bai yi saboda shi. Don haka kalmar ko ɗaukakawa ce ga manzon Allah, ba ƙasƙanta manzon Allah ba ce. Ku allazina yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, ku sa takubban ku cikin kube. Ba lokacin wannan yayar ba ne, kuma ba lokacin da kuke mai da mutane dabbobi ba ne ku ɗora juya su inda kuka ga dama. Yanzu kan mage ya riga ya waye, kuma an yi walƙiya, kowa ya san abin da yake yi. Ba in kun haɗi shi kenan ba, ba wannan lokacin ba ne. Idza qala al-hizamu fasaddiquha fa inna al-qawla ma qalat hazami. Wannan ba lokacin ba ne. Wanda abda wannan matsayi shine manzo Allah, in ya faɗi shikenan. Amma sadda kuka cewa in kun ce shikenan, to an hurce wannan lokaci. Saboda haka ku sa takubban ku cikin kube. Wannan magana ta Malam Idris Abdul Aziz, masu da'awar sunna bai yi kure ba, daidai yake. Kure ko misal zaratin bai yi ba. Saboda haka duk akan shi muke, kuma duk akan shi muke karantarwa. Ko manzon Allah ba a neman ceton shi, ko manzon Allah ba a neman taimakon shi. Ka'idan ce taimako, akwai ƙa'idodin da ya halitta a nemi taimako ga mutum, amma aƙalla sai an samu sharuɗa guda uku na halitta neman taimakon shi. Sharaɗi na farko, ya kasance abin da kan nemi shi taimako abin da yaka iya yi ne, ya zama abin da yaka iya yi, abin da kan neme shi ya yi wanda yaka iya yi ne, wanda yaka iyawa ne. Kama wani malaminmu, Allah ya ji kanshi, ya ce ni da in kira Tijjani gwamma in kira ɗan tasi. Ya ce saboda ɗan tasi in kira shi zai zo ya ɗauke ne kai ne inda nika so. To Tijjani ba ya kira shi ne ga abin da bai yi. Don haka abin da a sharaɗin abin nan da za ka kira mutum ya yi maka taimako, ya zan abin da yaka iyawa ne. Kaga ya halitta ka ne kira ɗan tasi ya zo ya ɗauke ka, ya taimake ka, ko ka biya shi ko ya kai ka kyauta, ya taimaka ma. Ya halitta baka ni kayan can, ga ka gashi, sai ya ɗauko ya baka. Kaga taimako kan nema gare shi saboda aikin da yake iyawa ne. A kamar istighasa, ka shiga cikin matsala, sai ka ga wani wanda ka iya yin wani abu game da wannan matsala taka, sai ka kira shi ya cece ka. Wannan baka yi shirka ba. Kamar yan fashi suka zagaye ku cikin gari, sai kuka kira soja su zo su kawo muka ɗauke. Wannan ceto ne kuka nema su zo su yi muku, kuma abin da suka yi yawa ne. Kaga ba a cewa an yi shirka. Kana cikin gida, wuta ta kama, ba ka iya buɗewa sai daga waje, sai ka kira wani ya zo ya buɗe maka, ya zo ya buɗe maka ka fita. Kaga ka neme shi ceto saboda ka kuɓuta da rayuwarka, ya buɗe maka ka fita, kuma wanda ka jin ka ne. Sharaɗi na biyu, ya zan wannan da ka kira yana nan, ba ga'ibi na ba. Don yanzu mutumin da a Morocco, kai kana Sokoto, in ka shekar kira ne ai bai jin ka. Ko yana Kano kana Sokoto, ko yana Kaduna kana Sokoto, ai bai jin ka. Ya zama dai yana nan wurin yana jin kiranka. Sharaɗi na uku, ya zama mai rai, ba wanda ya mutu ba. Wanda ya mutu, ko ka shekara kiran shi a wurin kabarin shi, ba ya jin ka. Saboda ka waɗannan shuruɗin sai sun cika sannan neman taimako yake halat, yaka tsira daga shirka. Wanda ka kira ya yi maka abu yana iya yi, wanda kuma abin nan yana nan kusa gare ka yana jin ka, sannan kuma shi mai rai ne, ba wanda ya mutu ba ne. Don haka sai ka bashi amsa da cewa duk wanda ya bauta ma wani Allah, to ya sanya abin bauta ta matsayin gunki. To ya yan uwa, sai mu ce to wani bambanci akwai tsakanin wanda ya bauta ma gumaka da wanda ya bauta ma annabawa? Me ya bambance su? Ko ya bauta ma waliyai? Me yasa muka ce babu bambanci? Dalili shine dukansu babu mai iya kare komi ga wanda ya bauta mishi. Shi addalilin sun ka zama dai. Me addalilin suke daidai ba su da bambanci? Saboda duk babu cikinsu babu mai amfanin wanda ya bauta mai. Annabi bai iya amfanin wanda ya bauta mishi. Shehi bai iya amfanin wanda ya bauta mai. Haka nan Lata da Uzza ba su amfani wanda ya bauta musu, don haka duk ɗaya suke. Wannan shine ka'ida, ka san da wannan. Misa an ka haɗa su? Ba don suna daidai wurin Allah ba, a ce da annabi da Lata da Uzza duk ɗaya suke ba, ba shine manufar ba. Eh, abin da yasa sun ka zan daidai a wajen shi mai bauta musu, yadda Lata da Uzza ba ta amfanin mai bautarta, haka ne annabi bai amfanin mai bauta mai. Shi ake so ka gane. Sai dai in ka so juyar da gaskiya ka ce an kwatanta annabi da Lata da Uzza, wannan kuma ka yi ta faɗi, baka cuta mu kowa sai kanka. Amma dai in kana da magana to ka zo a yi magana da kai. Amma can gehe wannan ba a kula da shi, yaya ce alghasu alamin ne, surutun banza ne. Ana karanta ayoyi kana can kana haushi. Ka karanta ayar da ka ga dama, ka fassara ayar da ka ga dama, fassara ba ta magabata ba. Sannan ka ambata masu cewa kafiran nan waɗanda suka gabata akwai masu bautar gumaka, su Abu Jahali, su Abu Lahabi da sauransu. Akwai masu bauta ma gumaka, gumaka ne suke bauta ma. Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauran gumaka su suke bauta ma. Kuma daga cikinsu akwai masu bautar waliyan, akwai masu bautar waliyai, akwai masu bauta ma Uzairu, akwai masu bauta ma Isa. Waɗanda Allah ya ce game da su, waɗannan da suke bauta ma suna neman hanyar da za ta kusantar da su zuwa ga Allah. Kowane su neman yake ya zai samu kusanta ga Allah. Kaga ai mutanen kirki na sun ka bauta ma ko? Eh? Allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Waɗanda suke bauta ma kowannen su yana neman hanyar da za ta kusantar da shi ga Allah. Kowa nema yake ya samu kusanta ga Allah, kai ko kana neman ka samu kusanta gare shi. Shi yana neman ya samu kusanta ga Allah, kai kana neman ka samu kusanta gare shi. Ɓangaren liƙe-liƙe fa. Ya ta san ma Allah kai tsaye, misa kai ba ka ta san ma Allah kai tsaye? A'a, ni zunubi garan. To shikenan. Shehu bai da zunubi. To misa ka ta san ma Allah, ka ta san ma Shehu ka bar Allah? Abdul Taji, bale Abdul Taji, Abdul Tijani shi ma tsakaka ne ma o zunubin. To misa ka ta san ma shi Tijani ka bar Allah, tunda ka ce kai mai zunubi ne? Bari ka laɓa ga waɗanda ba su da zunubi. Wanda bai da zunubi shine masumi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba a ce ka laɓa gare shi ba. Iyaka abin da an ka ce gare shi, ka yi salati ga annabi sai ka roki bukatarka. Salati ga annabi ko Allah na ka bauta ma, ba annabi ka bauta ma ba. Kamar sallah ne ga mamaci, ka zo ka yi ma mamaci sallah. Ai ba mamacin ka bauta ma ba, Allah ka bauta ma, ka yi ma mamacin addu'a ne Allah ya gafarta mishi. Saboda haka ana ta cewa an gane, shi yasa Sheikh Abubakar Gumi kullum kun gane, kun gane, ashe da yawa ba su gane komai ba. Gashi nan magana ƴar ƙarama ta koma wani jidali, an yi ta surutan banza a kanta. Bai taka kara karya ba, amma an maida abu jidali. Suna bauta ma Isa ɗan Maryam da uwar shi.
Maryam alaihi salam suna bauta mata, wanda Allah ya faɗa cewa Masihu ɗan Maryam ba kowa ba ne face manzo, shi manzo ne ba Allah ba, shi manzo ne ba ɗan Allah ba, shi manzo ne ba Allah na uku ba ne, ba kowa ba ne sai manzo, bai da wani matsayi wanda ya hurce matsayin risala. Da shi da uwarshi, Allah ya faɗa cewa wasu manzanni kuma sun gabata gabani ne, wasu manzanni sun gabata kamin shi. Uwarshi mai gaskiya ce, Maryam alaihi salam, siddiqa ce mai yawan gaskiya. Da shi Isan da ita Maryam alaihi salam sun kasance suna cin abinci. Ashe kenan sun tabbata ba Allah ba. Don Allah ba ya ci, Allah ba ya sha, ya fi ƙarfin haka. Amma Isa na cin abinci, ya za ku bauta mai cin abinci? Bawa ne. Kaga waɗanda ke bauta ma Masihu kenan, Isa ɗan Maryam, masu bauta mishi. Allah ya ce haka game da su. Ka duba ga yadda muka bayyana ayoyi gare su, amma ka duba yadda suke kau da kai, akwai mamaki. A yi bayani kwatta hilla mutane su rince ido ba su gane ba. Ka ce, shin kuna bauta ma wani Allah, wanda wannan da kuke bauta ma ba shi mallakan muku amfani ko cuta? Bai iya mallakan muku cuta, jaye muku, kuma bai iya kawo muku amfani. Don me za ku bauta mishi? Allah shine wanda yake mai ji, kuma shine mai gani. Shi kaɗai cancanta ku bauta mishi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, aqidar gada ake aza ku a kanta ita ce kawai aƙidar da za a samu tsira gare ta. Duk abin da an nau'in bauta ba a yi ne ga kowa in ba Allah. Ita Bauchi sa'ad da ta yi shika-shikai guda biyu Allah ya haɗe cikin da gimshiƙai guda biyu ko wasu irin turaka guda biyu, gwaraza guda biyu Allah ya haɗe cikin da. Ga gwarzon kira zuwa ga sunna, zuwa ga aƙida, zuwa ga tauhidi, wanda kun riga kun sani shine Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Gwarzo ne na kira, in ya kira zuwa ga abu ko kayi yaya ta banza ce, yadda duci yake kai bai juyawa, kuma haka aka son mutum ya zama. Gwarzo guda shine shugaban 'yan bid'a na Najeriya, sai kasance shi ma yana Bauchi. Kaga don haka an haɗa gwaraza guda biyu, sai su yi ta karabkiya, su yi ta kwalema, amma shi gurin ɗaukar rai ya gai. Kuma ko yana da rayuwa, rayuwar shi ta banza ta yanzu, don komi bai iya, mataimakan shi ba su ya komi. Iya abin da ake iyawa a nemi ceto, a nemi taimako, a haɗa kai da gwamnati, tunda an san gwamnati na da matsala da Abdulaziz ta musguna mishi. Kuma yanzu an hurce wannan lokaci, don duk wanda ya faɗa da Malam Idris Abdulaziz to duniya ce zai faɗa da ita. Kusan duniya ba wa Najeriya ba, duniya zai faɗa da ita. Ko akwai wanda ba a taɓa ba, an taɓa shi? Akwai ahli sunna da ba a taɓa ba? An taɓa kowa. Saboda haka wanda ya ce zai yi faɗa da Malam Idris zai yi faɗa ne da duniya, ya hutar da kanshi ko ya wahalar da kanshi, ya rage wurin shi. Balil insanu ala nafsihi basira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، اعلموا أن أعداء الله المشركين لهم اعتراضات كثيرة على دين الرسل يصدون بها الناس عنه، منها قولهم: نحن لا نشرك بالله، بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله، إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا، فضلا عن عبد القادر الجيلاني أو غيره. ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله وأطلب من الله بهم. فجاوبه بأن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن أوثانهم لا تدبر شيئا، وإنما أرادوا الجاه والشفاعة. وقرأ عليه ما ذكر الله في كتابه ووضحه من توحيد العبادة، فإنه جل وعلا أبدع فيه وأعاد وكرر من أجل تثبيته في قلوب الناس وإقامة الحجة عليهم. فقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة الدالة على وجوب توحيد الله في عبادته وألا يعبد أحد سواه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن المشركين يقولون هذه الآيات نزلت في من يعبد الأصنام، كيف تجعلون الصالحين مثل الأصنام؟ أم كيف تجعلون الأنبياء أصناما؟ فجاوبوهم بأن كل من عبد غير الله فقد جعل معبوده وثنا، فأي فرق بين من عبد الأصنام ومن عبد الأنبياء والأولياء؟ إذ أن الجميع لا يغني عن عابديه شيئا. واذكروا لهم أن الكفار منهم من يدعو الأصنام ومنهم من يدعو الأولياء الذين قال الله فيهم: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. ويدعون عيسى ابن مريم وأمه، وقد قال تعالى: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظروا كيف نبين لهم الآيات ثم انظروا، ثم انظر، انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.